Program da ya fito da shi wanda za a samu ci gaba ne. Yanzu misali, na san yana ne yana ƙoƙari an ɗauko mutane waɗanda za su zo su yi mapping na Zamfara a ga albarkatun da ke gare mu. Based on wannan albarkatun da aka gare mu, za a yi calculation a ga me ya kamata a rinka ba Zamfara. Saboda haka Zamfara za ta zama cikin jiha wadda za ta yi samun kaso mafi ƙarfi a Najeriya. Wannan shi ya amfani da irin wannan. Za a kawo shugabannin mutane da za su zo su fara mining. Cikin kuɗin nan dukkan ku in Allah da idan za a fara, za mu tabbatar da ɗaiɗaikun ku duka za ku samu license domin ku ba ku fara mining da waɗannan ababe. Sannan akwai wanda ke son ma su zo su kafa kamfani na yin baturora na electric car wanda ake da lithium, wanda kuma Zamfara tana ɗaya daga cikin inda shugaban ƙasa ya yi earmarking da za a wannan kamfani inda za a rinka electric car. Kamar da kuka sani, shugaban ƙasa ya ba da umarni na sayan kayayyakin yaƙi wanda kuma sun fara zuwa, wanda an fara kai jirage a Sokoto kamar da faɗa jiya, kuma za a kawo su a Zamfara. Kuma ko jiya mun zauna da shi brigade commander, na tambaye shi matsalolinsu da abin da yake nema, ya mun bayani, ko na tabbatar mai zan bashi insha Allah, domin ganin cewa an samu sauƙi a matsalar tsaro. Don haka hakikanin gaskiya ba sai iya godiyar da zan yi ba kan wannan karamcin da aka yi mani a yau, domin ganin cewa yau gashi muna zaune mun ci abinci tare, wanda tun lokacin da aka samu matsalar zaɓe wannan shi ne karo na farko da na shigo garin. Alhamdulillah, al'umma za ka ga fuskokin al'umma kowa cikin fara'a, ba wai abincin ba ne ko a'a, haɗuwar da aka yi ta samu mutane da dama jin sauƙi da fara'a da kuma ganin cewa shugabanni duk ana tare wuri guda. Wannan shine zai ƙara mana cewa dole mu rinka shigowa domin mu rinka taimaka ma al'umma, kuma mu ci gaba da taimaka ma juna, domin ba ku da wasu daga Allah sai mu da kuke kallo. Don haka insha Allah za mu ci gaba da shigowa domin tallafa ma al'umma. Ba wannan, yana son ku sani cewa shugabanmu, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, yana abubuwa da dama domin ganin cewa 'yan Najeriya sun samu sauƙi. Amma kamar ku sani, dole sai a yi haƙuri, domin duk inda za a kawo irin wannan sauyin, to za ka ga cewa mutane waɗanda ko kuma ke amfana da waɗannan abubuwan, to za ka ga cewa su ne ke ta maganganu na banza zuwa ga shugaba. Misali, lokacin da ina gwamna, mun yi a titin tun daga Zaria har zuwa Sokoto ba a yi ba, amma yana hawa ya kaddamar da wannan titi. Na yi mamaki ko da na biyo hanya ga titi nan ya yi nisa. Za a yi titi mai tagwayen hanyoyi guda biyu tun daga Zaria har zuwa Sokoto. Haka kuma za a yi titi mai tagwayen hanya tun daga Illela ta Sokoto har zuwa Lagos. Wannan ba ƙaramin abu ba ne wanda zai sa al'umma su gode mashi, domin duk shugaban da zai iya kawo ci gaba, yau titin da za a yi daga Illela zuwa Lagos, arziki zai bunƙasa, economy na ƙasa zai bunƙasa, sannan al'umma za su samu amfani, sannan ko 'yan ɗaya za su samu aiki a wannan wajen, ba ƙananan mutane za su samu aiki ba. Haka wannan titi daga Zaria zuwa Sokoto. Don haka ba abin da ya rage gare mu illa shi shugabanmu mai ci gaba da mashi addu'a na Allah ya ƙara mashi lafiya, Allah ya ƙara mashi basira ta yadda zai taimaki al'umma. Sannan wannan abubuwa da ya ɗauko duka, in kun kula, yanzu da ina gwamna, shugabanmu ɗan arewa ne, ya soke bayan harkar mining. 'Yan Zamfara suna amfana da mining, talakawa suna ɗan samu abin da suka ci. Amma ina ma shugaban ƙasa magana akan cewa a yi lifting mining na Zamfara, nan take ba da approval ya ce a yi lifting mining. Saboda haka mutane na ƙauye waɗanda wannan sana'a ɗaya suka saba yi za su su ci gaba da mining ɗinsu ba tare da wani harassment ba da sauransu. Haka kuma da maganar da jirgi bai bi ta saman Zamfara, amma shugaban ƙasa ya ba da umarni nan take da ni mai magana, shi ma ya ce ya yi lifting. Don haka za a ba da special announcement for that. Saboda haka al'umma.
Shugaba wanda ke iya saurara ma al'umma shine shugaba. Wanda ana iya samun shi idan buƙata ta taso a mai magana ya ji shine shugaba. A lokacin da yana gwamna, the same thing. A lokaci na, matasa da kowa suna cika gidan gwamnati da gidana, suna gani na duk da suka ga dama. So haka shi wannan shugaban ƙasar namu yake, ya ba kowa dama ya gan shi duk da yake so ya gan shi. Don haka addu'a kawai ya kamata mai mashi da Allah ya ƙara mashi lafiya, kuma Allah shi ƙara mashi basirar da zai tafiyar da Najeriya. Wannan program da ya fito da shi wanda za a samu ci gaba ne. Yanzu misali, na san yana ne yana ƙoƙari an ɗauko mutane waɗanda za su zo su yi mapping na Zamfara a ga albarkatun da ke gare mu. Based on wannan albarkatun da aka gare mu, za a yi calculation a ga me ya kamata a rinka ba Zamfara. Saboda haka Zamfara za ta zama cikin jiha wadda za ta yi samun kaso mafi ƙarfi a Najeriya. Wannan shi ya amfani da irin wannan. Za a kawo shugabannin mutane da za su zo su fara mining. Cikin kuɗin nan dukkan ku, in Allah da idan za a fara, za mu tabbatar da ɗaiɗaikun ku duka za ku samu license domin ku ma ku fara mining da waɗannan ababe. Sannan akwai wanda ke son ma su zo su kafa kamfani na yin baturora na electric car wanda ake da lithium, wanda kuma Zamfara tana ɗaya daga cikin inda shugaban ƙasa ya yi earmarking da za a wannan kamfani inda za a rinka electric car. Da sai dai a ɗauki kaya a fita da su waje, amma shi program ɗin shi ce duk mai son ya yi, to su ma sai dai a zo wannan jihar da adda wannan abun a kafa kamfani domin al'umma wurin su samu aiki yi kuma mutane su samu abun yi. Saboda haka yana ɗaya daga cikin reforms ɗin da ke domin ganin cewa an tallafa ma al'umma. Don haka mu Zamfara ba abin da za mu yi ma shugaban ƙasa illa mu yi mashi godiya kuma mu yi mashi addu'a. Misali, yau duk wani abu da za a yi a Abuja ko fadar shugaban ƙasa, kuna da wakili, wanda yana da wahala a ce za a yi wani abu a fadar shugaban ƙasa, ɗan uwanku, amininku, ɗanku, wanku, babanku, Bello Matawalle bai sani. Saboda wannan ba ƙaramin alheri ba ne ga jihar Zamfara, domin abubuwa da dama wanda za su iya cutatar da jiha muna karewa da ba za mu da shi. Don haka ya kamata a yi ma wannan shugaba addu'a a koyaushe, kuma ina tabbatar muku da nan wata 3, 4 idan aka fara lifting na wannan mining, ku da kanku za ku faɗi cewa tabbas wannan shugaba ne wanda ke son al'umma, wanda ke son ya taimaki al'umma. An yi abubuwa da dama waɗanda yanzu albarkatun ƙasa suna akan gwamnatin tarayya, wanda nan ne za ku samu dama mai ƙarfin gaske, wanda duk wanda ke da wasu abu na alheri a ƙasashensu ko garuruwansu ko yankinsu na mining, to su ne za su ba mu bayani domin mu kai su Abuja, su ma su samu license da su da mutanenmu domin su fara wannan aiki, domin su samu arziki na ƙasa wanda naku ne ba na kowa ba ne. Saboda haka ina ƙara jaddada godiya ta gare ku da wannan karamcin da kuka yi man, kuma ina tabbatar muku cewa amini na Abdulaziz Yari shi ma zai shigo domin mu ƙara tattauna akan hanyoyin da za mu yi mu tallafa muku, domin mu rinka zuwa muna ganin ku, muna taimakon ku, mu rage muku matsala ta rayuwa. Bayan wannan, ga harkar tsaro, sanin ku ne ba abin da ba a yi akan harkar tsaro. Dole ne mu haɗa kanmu gabaki ɗayan mu akan matsalar tsaro. Na sha faɗa tun ina gwamna cewa idan harkar tsaro mutum na jin daɗinta, to shi kenan dama shi ba al'umma yake kallo ba. Domin harkar tsaro ta kowa da kowa ce, kowa dole ya taso ya ba da tashi gudunmuwa. Siyasantar da harkar tsaro shi zai sa ba za ta kai ƙarshe ba. Ya kamata a cire siyasa ga matsalar tsaro, a dibi al'umma cewa su ne ake kashewa. Mu shugabanni da mu ministoci da gwamnoni, kowa na taya da jami'an tsaro, shi yasa wasu ba su damu da harkar tsaro ta al'umma. Amma idan muka aje wannan girman kan da kuma muka aje batun siyasa, muka dawo muka dibi talakawan nan da suka zaɓe mu, wayanda dalilin su ne muke duk inda muke yanzu, muka tabbatar da cewa mun taimake su, mun yi duk abin da za mu yi mun kare rayuwarsu. Wannan shi zai sa ko gobe aka taso mutanen Zamfara za su ce suna da shugabanni. Don haka ina tabbatar muku, ni a ɓangare na zan yi duk abin da zan yi in tabbatar da cewa insha Allah An samu sauƙi akan matsalar tsaro. Saboda haka, kamar da kuka sani, shugaban ƙasa ya ba da umarni na sayan kayayyakin yaƙi wanda kuma sun fara zuwa, wanda an fara kai jirage a Sokoto kamar da faɗa jiya, kuma za a kawo wasu a Zamfara. Kuma ko jiya mun zauna da shi brigade commander, na tambaye shi matsalolinsu da abin da yake nema, ya mun bayani, ko na tabbatar mai zan bashi insha Allah, domin ganin cewa an samu sauƙi a matsalar tsaro. Don haka ina kira ga al'umma ku ba da gudunmuwa ga kowane irin ɓangare da kuke iyawa. Ba mu da masifa irin informant. Tun ina gwamna na faɗa, idan mun kai ƙarshen masu mutanen daji, to su informer da a cikin mu fa, domin su ne illa. Kuma al'ummar gari wasu sun san informers na, amma suna jin tsoron su faɗe su domin gudun kada a aibatar da su. Amma dole ne sai kun faɗi waɗannan informer domin a rinka samo su bayan ɗaya ana kama su. A lokaci na informers, na yi wani kwamiti na kusan mutum 26, inda kusan watan su 3 suna kama informer a cikin Gusau da Damba da Kwatarkwashi da Ƙaura Namoda. Mun kama informers da dama, mun kai su gidan yari. Saboda haka dole ne al'umma su ba da bayanai na informers, domin shi ne kaɗai wanda zai sa a samu sauƙi, domin su ke tsegunta masu bandit ga wane ya samo kuɗi, wane na da kuɗi, in an ɗauki wane ana samun kuɗi. So idan ba waɗannan mutane aka kawo, domin wanda a cikin daji bai san na cikin gari ba, ba shi ke iya zuwa ba, su ke gayyato shi shigo cikin gari. Haka al'umma dole ku san da cewa a cire tsoro, a rinka faɗa ma jami'an tsaro informants domin a rinka kama su. In ba haka ba, to ko an gama da ɓarayin daji, waɗannan informants su ma za su iya koma ɓarayin daji. Da haka muna kira gare ku a ba shugabannin tsaro haɗin kai, a ba duk wanda ke da hakki a ba shi haɗin kai akan ganin cewa Allah ya tona asirin waɗannan masu ba da wannan bayanai na sirri, a kama su domin al'umma su samu sauƙi. Ina godiya ga jam'iyyar APC ta jihar Zamfara, ina godiya ga shugabanninta, ina godiya da dattijan APC, ina godiya ga matasa na APC, ina godiya ga mata da samari da duka jam'iyyar APC da mutanenmu na gida da waɗanda samu zuwa da waɗanda ba samu zuwa ba, akan karamcin da aka yi man tun daga shigowa ta har bisa ga wannan lokaci da muke ciki yanzu. Allah ya saka mu kowa da alheri, kuma Allah ya mai da kowa gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.